Da kuke gani dai abun mamaki. Manu na Garkuwa shine ya cire shi a competition damban mota, shi kuma ya ga cewa lalle lalle sai ya zo ya ɗauki fansarsa a gurin hannun Manu na Garkuwar Cindo. To yanzu dai Manu ya bashi wannan fansa, kuma gashi nan zamu ga yadda za a yi. Manu shine ya cire shi a damban mota, wato ya cire Shamsun Dogon Dan Bunza. Kamar yadda kuke kallo, Shamsu shine mai bakin wando, wato shi ya masa haramiyar damban mota, shi kuma abin yana ransa sai ce lalle sai ya zo ya farke wannan kisa da ya masa.
10,000, sai dai godiya ga Ubangiji. Alhaji Babangida ka ta kan babalwa ya bani 10,000, ya ce sai shinkafa. Yaushe zan fada? Na kama mic da zan fada. Eh to, daren ne na tattakar kenan. To Shamsu, kai ake saurare, arewatawa na jira da zan Shamsu. Mani Shagon Garkuwa, Satu ya ce da ka buge ka je yana jiran ka.
To ga damban nan dai, damban ɗaukar fansa kenan, ko ya ƙara masa ko ya rama. Ga dai damban na Mani na bin sa kisa ɗaya a damban mota wanda ya cire shi, shi kuma ya zo ɗaukar fansa. Ga dai damban nan, ga damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kamu. Ayya ayya ayya, gashi nan dai kai masa duka yake, amma ina, Manu ya ƙi yadda, shi kuma Allah Manu ya biyo shi dai. Ga nan, ga dai damban nan ana yi tsakanin Manu da shi Shamsun Autan Dan Bunza. Ga dai damban nan dai, ga dai damban nan, koko koko, damba dambe, ya riƙe shi a kisakinsa.
An busa, an busa, yawa ba koma dambe, a sha ruwa a koma aiki, ko mota ta sha ruwa ta yi gudu. Allah wallahi, ko mota ta sha ruwa ta yi gudu, ko ba aka ba nan gumuro. Allah ka ba mai rabo sa. Mani Shagon Garkuwa, a sha ruwa a koma aiki.
To gashi nan garkuwa, Manin Garkuwar Cindo ya ce dambe ba faɗa ba ne, za su dambe, ko ya bige shi ko ya rama ko ya ƙara masa. To.
Ya yi sai da makami. To tabbai da ba Mustapha ta shago dogon aliga a daure hannu. Haba ba ne yaya
Wallahi Shamsu ya bige Manin Garkuwa. Eh, roge roge. Shamsu ya bige Manin Garkuwa kamar yadda kuke kallo, ya rama kisan da ya masa. Yau dai Manin Garkuwa ya ji ba daɗi. Wallahi an masa mugun kisa a wannan gida. Wato dai Manin Garkuwa, Manin Garkuwa, Mustafa ina gaja. Manin Garkuwa dai yau rana ta ɓaci, an masa mugun kisa kamar yadda kuke kallo a wannan gida. To dan ba kenan, haka yake duk inda kake gani. A yau dai Manu ya sha kisa wurin Shamsu. Ha, dan ba kenan.
Wanda ya na ɗaya ₦30,000, wanda ya na biyu 15,000, wanda ya na uku ₦10,000. To kuɗi sun zo.
Ga kuɗi na sun zo, amma kun san harka ta ɗan siyasa. Dole sai an yi musu kiɗi a kan hanya, mun sani. Eh? Muna kiran babba Bahagon Danja. Ina Bahagon Danja? Ga kuɗi naira 15,000 wanda wakilin ya iya saura.
Eh.
Amma wannan 15,000 da naira 60,000, ka cire naira 5,000 ka tattala, ko naira 5 ka bawa labaran, ka ba Sarki Musaini, ka bawa kwatsakwacenta naira 60,000. Idan ga naira 15,000 ya zama in ka ƙara naira 10 naira 70,000. Akwai kuɗin aure naka da za a kai naira 100,000. Ni dan cika naira 30,000 aka yi naira 100,000. Da haka duk wanda yake sa rai ya bashi wani abu da Allah ya yi haƙuri a tara a gaba. Muna son za abin da za a riƙa shuka alkhairi. Yawa ka hata wannan kuɗi, idan Allah ya zuwa gobe ko jiyo na cika naira 30,000 a kai. Babba shagon Shamsu, babba autan ɗan Bunza, naira 10,000, ga naira 8,000. Ina autan ɗan Bunza babba? Cikin alkawari da ake masa ya samu naira 8,000, gata ka bawa autan ɗan Bunza. Sannan ina Aliyu ɗan Shago? Aliyu, cikin alkawari wanda aka yi maka na naira 30,000, ka samu naira 25,000, ga su a hannunka. Harka ce ta kasan ɗan siyasa, ai wannan ya ci, shi ma wannan ya ci. A naira 25,000 kuma ka tsaya wurin. Sannan akwai kuɗi da baban gidan katikan Mabalo ya baka naira 20,000. To shi kuma wanda ya karɓo da fasa an ba shi tukuncin naira 2,000, ga naira 18,000. Sannan Labaran ɗan Gwamba, Labaran ɗan Gwamba, baban gidan katukan Mabalwa ya yi maka alkawari sai baka naira 30,000. To ga naira 28,000 wanda ya karɓo, shi ma an ba shi naira 2,000. Dan makaɗan nan su, dan maroƙan nan su ma akwai 2,000 a hannuna, za a samu a ɗan tsunguya wasu sarki Husaini shi ma 2,000 ya sha ruwa. Ya amin kuwa wannan ai ba kuɗin kiɗa ba ne, kuɗi ne na bulo. A kuɗin bulo ne. Sannan akwai kaza ki cikin goge bakin ki, kaza ki cikin goge bakin ki. Musa mai roƙo, baban gidan katukan Babur ya ba shi naira 10,000, shi bai faɗa ba, ya ɓoye, suna nan a gugunsa. Gaskiya ne, Sarki Husaini, ga naira 2,000 ya ruwa.
Emi, nama nan.
Sannan mashin da aka ci na
To, ga dai nan tsakanin autan Bahagon Mai Maciji.
An sai da mashin naira 200,000 ya ba wa shagon Buhari. Ya ƙara cire naira 20,000 ya ba wa Abba da Kurkuri. Ya sake cire naira 20,000 ya ba wa shagon Buhari. Ya cire naira 10,000 an tsugunna wa su Labaran da makaɗa. Sannan ya coaches an ba su naira 10,000, ya cire naira 5,000 ya ƙara wa coaches. Sauran kuma wanda ya gani a cikinsa zai bayar, shi ma ya fita. Da haka muna tsaye tsayin daka, duk wanda ya abin da ba daidai ba za mu tsaya mu tsayin daka mu yi magana. Kowanne a tsungiya masa. Idan mutum ya bi shawarar mu, shawarar mu gobe da muna yi, sai mu kai mu saka stop, sai mu hana shi. Kar wanda ya tsage ya ce ai ya tafi, ya ci kuɗi, ya tafi, ga abin da aka yi. Na waziri, bismillah.
To, ku yi Haƙuri, mun zo zama ne wannan ɗan rawa da kuka gani mun abin nan. To ga dai dan nan a Autan Bago Mai Maciji kamar yadda kuke kallo, gashi nan da shi da wato wani yaro mai ƙoƙari shi ma daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan.
To dan daba, dan dabar Autan Dan Bunza, Autan Bago Sani Mai Maciji.
To a wato wani yaro da shine ɗan daban Autan Dan Bunza.
Mani za a busa, mani shagon garkuwa.
To masu kallon mu, ga damban nan tsakanin Manin Shagon Garkuwa da Shamsun Dogon Autan Dan Bunza. Wato dai wannan dambe.